Wanda muka kama shi ma gagarumi ne wanda kuma ya shahara a damfarar al'ummar garin Katsina, wanda shi kuma yadda yake yin nashi harkar laifin, ko in ce satar, shine sai ya je bakin ATM. Idan ya tsaya bakin ATM, da ka zo, idan ya fuskanci cewa baka iya amfani da wannan ATM ka cire kuɗi ba, sai ya ce zan taimaka maka. Wannan ya yi wa mata, ya yi wa maza, ya yi wa samari, ya yi wa tsofaffi. Da ka zo ka ba shi ATM, zai tambaye ka meye PIN number. Idan ka gaya mishi, dama a jikinsa akwai ATM, sai ya canza maka. Zai faki idonka sai ya canza maka ATM ɗinka da nashi. Saboda haka da ya zira a jikin ATM mashin, sai ya ce ai ba kuɗi, ai ya ƙiya, sai ya baka. Kamun ka ce me, ya ɓace daga wurin. Kana wurin dai kana tsaye, za ka ji kuɗinka sun fara fita in kana karɓa alert ta waya. Idan ya cire a wannan point ɗin, sai ya yi tafiya kamar kilomita 5, sai ya ƙara zuwa wani wuri ya cire. A haka sai ya talauta mutum, ya cire masa kuɗi ga baki ɗaya. Yana hannunmu, mun kama shi, kuma yana ta bayanai. Zancen da muke yi yanzu, akalla ya yi bayanin wajen mutum shida wanda ya yi wannan damfara, wanda kuma mun lissafa kuɗin da ya damfare su ya kai 1,606,000 har da naira 400. Sannan ana kan bayani. A wannan gaba nake so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga mutanen gari cewa lallai a gane fuskar wannan gawurtaccen ɓarawo. Kana ina? Zo, cire ma. Muna so a gane shi domin daga an gane shi, to insha Allahu muna tabbatar da cewa za a samu sauƙi a kan aikata wannan laifi da yake yi. Ya shahara, aikinsa kenan. Kana jin Hausa ko? Kai Bahaushe ne? To, ya sunanka? Aliyu, ka buɗe bakinka sosai.
Aliyu Abdullahi.
Shekara ka nawa?
21.
A wace unguwa kake?
Funtuwa.
Daga Funtuwa kake zuwa nan? Ba ka zama a cikin garin Katsina?
Bana zuwa Katsina.
To, menene kake yi? Me sana'arka?
Ina sayar da shinkafa da taliya.
Da taliya. Sannan gashi kuma an kama ka da laifin ka shahara wajen zuwa wurin ATM ka yi wa mutane sata. Ya abin yake? Kai mana bayani.
Ranar 24 ga watan
Mutum nawa?
Tsakanin ga Allah, tun ina 40 sai wata 40 yanzu na yi mutum ya kai 15.
Mutum 15. Aƙalla ka cire kuɗin mutane zai kai kamar miliyan nawa?
Tsakanin ga Allah, wallahi ba zan iya cire ba, sai sun ko dai ya samu miliyan bai wuce
To yanzu lissafin da kuka yi da 'yan sanda na Sabon Gari Police Station, ka yi musu bayani wasu mutane da Uzairu Abdullahi da Muktar da Hajiya Safiya da Suleiman Ismail da Rukayya, duk waɗannan mutanen ya kai kai musu?
Ko ya wuce miliyan
Ina so ka yi wa mutane masu kallon mu bayani ya kake yi.
Ranar 22 ga wata, ranar 22 ga wata, ranar Asabar. Na zo nan Katsina siyan taliya. Na je cire kuɗi a bakin
Ya kake yi musu? Ai duk mun ji wannan labarin. Sana'ar ka ce yin wannan damfarar. Ta ya kake yi?
Idan ka nuna in taimake ka, sai in canza ma kati.
Zuwa kake yi wurin ATM ɗin ka zauna?
A'a, ba zuwa nake zama ba.
Ina kake tsayawa?
Idan na tafi
Ta ya kake ganewa mutum bai iya operating ɗin ATM ɗin ba?
A bakin UBA ɗin Ƙofar Kaura inda akwai wani ATM, idan ka sa mai kati ka sa PIN, in ba processing, kamun ka sa PIN in ba kai process ba. Idan ka sa PIN ba kai process ba, ka sa kai process, yana dawo ma da kati. To ba kowa san shi da haka ba. Idan ya dawo ma da kati, sai in ce bari in taimake ka. To wajen yin wannan, idan kamar za ka cire, idan ka ce za ka cire kamar 100,000, to ina fara diba balance ɗinka.
To.
Idan na ga ɗarin ce daidai, sai in cire ma 40, sai in sa ma wani katin, sai in ce ya faɗi. Sai in je na cire sauran.
Sai ka cire 60 ɗin.
Sai in cire 60.
Duk da haka waɗannan duk ka damfare su.
Da a hannunsu.
To yanzu wannan abu gashi dubunka ta cika. Dama ai an taɓa kama ka ko?
Ba a taɓa kama ni ba.
Duk wannan abin da ka daɗe kana yi, kana cin karenka ba babbaka, sai yanzu ka faɗo koma.
Sai yanzu Allah ya
To yanzu me za ka ce?
To, ni yanzu zan ba 'yan uwa matasa, zan cewa ni ba matashi ba ne, gidana ina da mata ɗaya da 'ya guda ɗaya. Zan ba 'yan uwa matasa haƙuri da duk wanda ya tsinci kanshi a halin babu, ya yi haƙuri, Allah ne ya jarabce shi, ya haƙuri ya je ya nemi na kanshi. Cin kayan wani ba halak ba ne, kuma kar ka tunanin ka ci a nan akwai inda za ka biya. Kada zuciya ta sa ka ka aikata abin da na aikata.
To yanzu misali gashi ana kallon ka, duk duniya za ta gani, waɗanda ka cuta kuma sun san ka. Yanzu idan suka dawo, kana da kuɗin da za ka biya su?
A domin Allah ban da abin da zan biya su.
To me kai da kuɗin su?
Domin Allah na kashe kuɗaɗe ta hanya.
Me ka siya?
Ban sai, ba zan ci ma na sai wani abu mai amfani, na kashe su ta hanyar banza domin Allah.
Hanyar banza kamar ya?
Hotel nake kwana, ina zo nan garin na samu kuɗi.
Kana ɗan neman mata?
Ina taɓa.
Duk kuɗin a haka suka zirare. To madalla, mun gode.